Musu da yake faɗa ba, ya ce ya ayyuhan nas ullimna mantiqat tayr. Yace Allah ya yi muna ni'ima da baiwa ta jin sautin dabbobi, ta tsuntsaye. Yace wa utina min kulli shay'in, duk wani abu da Allah yake bayarwa a duniya Allah ya ba mu. Annabtaka ce, Allah tana gaba da komai, Allah ya ba su annabtaka. Sarauta ce, su ne sarakuna, kuɗi kuma Allah ya ba su, su ne malaman, su ne masu kuɗi, kuma su ne masu jagorori. Sai ce wa utina min kulli shay, duk wata ni'ima da Allah yake wa mutum a rayuwa, mu Allah kan ya riga ya ba mu. Sai ce inna hadha la huwal fadlul mubin. Ba shakka wannan falala ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala take bayyane. Sai Allah ya ce wa hushira li Sulaiman.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal ins. Sai aka tattara wa annabin Allah, Annabi Sulaiman, da rundunar cikin rundunarsa. Allah ya ce aka tattara masa runduna ta aljanu daban, ta mutane daban, ta tsuntsaye daban. Allah ya ce ga su nan fahum yuza'un, ga su nan an jera su, an tsara su cikin tsari da hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ga Annabi Sulaiman tare da runduna ta aljanu, ga Annabi Sulaiman tare da mutane, ga dabbobi an riga yusu ana tabe. Sai Allah yake cewa sai wani abu ya faru, shine hatta idza atau.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah ya ce hatta idza atau ala wadin naml, ga Annabi Sulaiman da mutanensa, rundunarsa ta mutane da aljannu da tsuntsaye, ana tafe an to cikin kawa da ado da mulki. Sai Allah ya cewa suna tafe sai suka zo akan wani gida na tururuwa. Qalat namlatun, sai ɗaya daga cikin tururuwar ta ce ya ayyuhan namlu, ya mutanen tururuwa, udkhulu masakinakum, kowace ta yi ƙoƙari ta shige cikin gidanta, kan annabin Allah, Annabi Sulaiman, ya halaka ku shi da altawaga wa hum la yash'urun, ba su san sun aiwatar da wannan abu ba. To sai Allah ya ji yadda Annabi Sulaiman wannan magana ta tururuwa. Allah ya fatabassama dhahikan min qawliha.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah ke cewa fatabassama dhahikan min qawliha. Jin wannan zancen na tururuwa da Annabi Sulaiman yayi, sai ga Annabi Sulaiman yana murmushi saboda zancen wannan tururuwar. Abinda ta faɗa har ya kai abun nan sai da tururuwa, sai ya sanya annabin Allah, Annabi Sulaiman murmushi. Allah ta sai gashi yana yin murmushi min qawliha, saboda faɗar da cewa ku shiga gidajen ku, kan Sulaimana da tawagarsa su take ku sani ba. Wa qala, sai annabin Allah, Annabi Sulaiman ya ce rabbi auzi'i, ya Allah ka dace da ni, Allah ka yi min goma ta arziki, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ta da zan yi in gode maka ni'imar da kai Allah subhanahu wataala kai min, ni'imar da kai Allah subhanahu wataala kai min, wa ala walidayya, kuma da kai wa iyayena, wa an a'mal salihan, Allah ka taimake ni ta wannan ni'imar da kai min na kyautata aiki na, na yi nagartaccen aiki wanda wannan aikin tarwa za ka yarda da shi. Sai ce wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ya Allah ka shigar da ni a cikin bayinka nagartattu. Malamai suka ce a cikin wannan tarihi na Annabi Sulaiman, ba shakka yana i'tirafi da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa a rayuwa, wanda in ka tsara gaba a namari ma lokacin da alhudhud ya je masa, ya je garin Saba, ya ga abin da ke faruwa da Nana Balkis da al'ummarta, ya zo ya bai wa Sulaiman da labarin duk abin da ya gani.
Annabin Allah ya tura sa da wasiƙa, ya je ya dawo, ya ba sa labarin walaha arshun azim, ko ta da wani gado na sarauta mai girman gaske. To a fadarsa ga aljannu, ga mutane, ga tsuntsaye. Sai ce wa tawagarsa cikin fadawarsa, sojojinsa: "Ayyukum ya'tuni bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin." Wai wa zai je ya zo min da gadon Nana Bilqis tun gabanin ta zo tana mai miƙa wuya? Ɗaya daga cikin aljanu ya ce wa Annabi Sulaiman: "Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Yace zan je na kawo maka gadon Nana Bilqis gabanin ka je ka dawo daga post. Zan je na kawo maka duk nisan wurin, kafin ka je ka dawo na kawo maka shi. Yace wannan bai masa ba. Ɗaya daga cikin mutane, ji malamai, wanda Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce ba aljani ba ne, mutum ne. Yace wa Annabi Sulaiman: "Ni na je na kawo maka gadon Nana Bilqis qabla an yartadda ilayka tarfuk, gabanin ka kifta ijiyarka." Kifta ijiya, sai ga Annabi Sulaiman yana ganin ɓangaren na da gadon na, wato Nana Bilqis. Sai ce: "Nake wala a arshiha, a canza masa kala." Da ya ga wannan abin, irin yadda Allah ya hore masa, ga mutane, ga aljanu, kuma ga irin hidimar da ake masa, sai ce wannan na daga cikin falalar Ubangiji na, liyabluwani a ashkuru am akfur. Allah ya yi wannan ne ba dan ya fi so na ba, ba dan ya fi ƙaunata ba, ba dan na fi suwa da asali ba, ba dan na fi kowa neman kuɗi da kaza ba, a'a, liyabluwani, dan ya jarrabe ni. To a nan ne malamai suka ce duk abin da za ka ga Allah zai maka na rayuwa, ba shakka wannan jarabawa ce. Alimta am jahilta, ka san wannan ko baka gano ba, Allah ya yi maka ne bisa jarabawa. Me ya cin jarabawa? Shine ka yi amfani da wannan ni'imar wajen yin abin da Allah zai yarda da kai. Shi yasa can annabi suke cewa an a'mala salihan tardahu, ka hore min, ka tabbatar da damar yin aikin da zan yarda da shi da mi da wannan ni'ima. Jama'a, mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Daga ni'ima tana jayo yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya gode wa ni'imar da Allah ya yi masa, idan mutum ya gode wa ni'imar da Allah ya yi masa, to wannan abun yana kai sa zuwa ga samun yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair." Yace ka tanye ne mamaki, kai mamaki game da sha'anin musulmi. Yace dukkanin alkhairin mutum mai imani, dukkanin al'amuransa alkhairi ne, kuma a duniya ba wanda ke da wannan abu sai mai imani. Sai ce in asabahu khairun shakara, in wani abu na alkhairi ya same sa, ba alfahari yake ba, yana cewa a'a shi ya fi kowa, a'a, godiya yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kana khairun lahu, sai wannan abun ya zama to alkhairi gare sa. Wa in asabahu darra aw sarra, in wani abu ya same shi cutarwa, Allah ya jarrabe sa, sabara, sai ya jure, ya haƙuri bisa wannan jarabawar, fa kana khairun lahu, sai zama to alkhairi gare sa. Ashe ni'ima, godiya wa ni'imar Allah hanya ce ta samun alkhairi na rayuwar duniya da alkiyama. Daga cikin amfanin godiya wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah yana ƙara wa ɗan annabi Adam yana godiya. A Ibrahim Allah ya ce: "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum."
ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم، ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce: "Wa idh ta'adhana rabbukum", Ubangijinku ya yi shela wa al'ummar duniya baki ɗaya akan cewa duk wanda Allah ya wa ni'ima ya gode wa Allah, to Allah zai kare zai ƙara masa. Ashe na daga cikin sharaɗin tabbatuwar ni'imar da Allah ya maka a rayuwa, kowace nau'i ne na ni'ima, ka zama mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. In ka gode wa Allah, to Allah yana ƙara maka. Ɗaya daga cikin sahabban Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, da ake cewa Abdullahi bin Zaid bin Amr al-Jumahi alaihi rahmatullahi ta'ala, yana cikin manyan sahabban Abdullahi dan Abbas, mutumin Basra ne, yana cikin mutane masu zuhudi ƙwarai da gaske, sannan kuma malami ne game da sha'anin hukunce-hukunce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da shi.
Yana ba da labarin wani abu da ya faru da wani cikin bawan Allah. Ya ce mun fita, wanda al-Imam al-Auza'i ya kawo wannan kisar. Ya ce wata rana mun fita muna gadan muna tsaron abin bakin iyaka, ina cikin masu tsaron bakin iyaka. Wata rana sai aka kama an tura ni can nesa iyaka da wani gari. Ya ce ina zuwa irin inda magudanar wanda yake son aure yake taruwa. Ya ce na je kana in bi buƙata, sai na hango wata buka, wata haima a cikin wannan daji, a wannan sahara, a kusan ƙasar Sham ne. Ya ce ina hango ta, sai na ji wani mutum daga ciki yana cewa: "Allahumma auzi'ni an ahmadaka hamdan ukafi'u bihi shukran ni'matika allati an'amta biha alayya wa faddaltani ala kathirin mimman khalaqta tafdila." Yace ya Allah ka gode min, Allah ka bani dama na gode maka godiya wanda zan zamanto na yi mukafa'a, na datar, na bayar da abin da kai min na ni'ima, sannan kuma da ka fifita ni akan bayinka baki da dama daga cikin halittunka. Al-Imam al-Auza'i yake cewa, sai Abdullahi yake cewa, sai ce wallahi sai na je na ga wannan mutumin da yake faɗin wa'annan kalmomi masu tsantsar godiya wa Allah subhanahu wataala da yarda da abin da Allah ya masa. Yace ina zuwa sai na tambayi wannan mutum, ina zuwa sai na ga mutum ne wanda baya da hannaye, baya da kafafuwa, sannan kuma ba wani gangar jikinsa da ke amfani sai harshensa. Kuma shi yake cewa Allah ka bani dama da maka godiya, Allah ina maka godiya akan fifita ni da kai akan bayinka da dama da cikin talikai. Sai ke ce masa, ya kai bawan Allah, ma sana'a rabbi? Yace miye ubangijin kai maka? Miye Allah subhanahu wataala ya maka? Yace a baka ga abin da Allah subhanahu wataala ya ba? Yace Allah subhanahu wataala da ya ga dama da ya turo wuta a sama ta ƙone ni, da Allah subhanahu wataala ya ga dama da ya kaddara zamana a ƙarƙashin duwatsu na halaka, da Allah ya ga dama da ruwa sun tsar da ni, amma sai Allah subhanahu wataala ya kare a wata ƙasa a wani wuri dan da zama mai godiya gare sa. Sai ce shi ne Allah ya yi harshen da zan dinga ambatar sa da shi. Baya da hannaye, kutum baya da hannaye, ba ƙafafu, baya tahiya, baya da hannu, sannan kuma gashi ba wani gani yake yi ba. Harshen shi ne yake motsi, yake ambatan Allah subhanahu wataala da shi. Sai ce da shi, ina da buƙata zuwa gare ka. Sai ce, me buƙatar ka? Yace akwai wani yaro na da yake taimaka min wajen yayin arwalla idan lokacin sallah yayi ne sallah, in ina buƙatar tsarki na je na yi, in abinci ne kuma ya bani, in ruwa ne ya bani. Wannan yaron yau tsawon kwana 3 ban gansa ba. In za ka taimaka, ina buƙatar ka je ka nemo shi. Baya gani ba, amma ga shi yana godiya wa Allah. Sai ka tarar da mutum gashi malam zaune ƙato da shi mai cin ƙarfi, amma ka ji a tsoron mun ta yi maza a duniya, wasu sun rako maza a duniya. Saboda ni, saboda bai kasa cikin bila ba. Ga wani zaune bai da hannaye, bai da ƙafafuwa, baya gani, amma yana wa Allah godiya bisa ni'imar da Allah ya masa. Wace ni'ima ce? Allah ya masa hanci da zai dinga gode masa shi. Yace bawan Allah, ina son ka je ka taimake ni ka samu min da shi. Yace sai nace wallahi irin ku ake taimakawa a rayuwa, taimakon irin ku ya fi komi alkhairi a duniya. Yace sai na fito dan neman wannan yaron. Ina tafiya saman watan saman abin da rerai. Yace na yi tafiya mai nisa, sai na ga wanda na tsinki wani yaro, dabbobin daji sun canye sa, sun illata sa har ya mutu. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace to yanzu idan na je, mi zan ce wa wancan bawan Allah? Idan na je, mi zan ce wa wancan bawan Allah? Mi zan faɗa masa da zai kwantar da masa da hankali? Yace ina cikin tunanin abin da zan faɗa masa, sai na tuna tarihin annabin Allah, Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Yace sai na tuna tarihin annabin Allah, Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Wannan tarihi sai shi raina. Allah ce ka Annabin Allah Annabi Dawud ya kai mai haƙuri. Ka san in Allah ya yi mutum ko to duk duniya ba mai bata sa. In kuma Allah ya bata ka, in duk duniya ta yi ba ka aikin banza ne. Allah da kasance inna wajadnahu sabiran ni'mal abd. Allah ce ma dalla da bawa kamar annabin Allah Annabi Dawud, Annabi Ayyub. Yace ina tuna wannan sai na dawo. Ina zuwa sai na sallama. Da na yi sallama sai ya gane sauti na saboda baya gani. Sai yake tambaya ta, alasta bi sahibi, ba kai ba ne mutum da ya zo min dazu? Sai na ce masa eh, ni ne. Sai ce ya zancen abin da na tambaye na ce ka je ka nemo min wannan yaron? Sai ce masa akramaka Allah, ina da tambaya. Sai ce ni tambayar taka. Sai ce anta akram ala Allah am Ayyub? Da kai da Annabi Ayyub wanda ya yi girma a wajen Allah? Sai ce ba shakka Annabi Ayyub ya fi. Sai ke cewa shin ka san abin da Allah ya wa Annabi Ayyub na jarabawa? Allah ya tarbabe su da dukiya da ƴaƴa da watan da iyalinsa. Diyansa Allah ya karɓe baki ɗaya. Jana'izar diyansa ake zuwa in aka yi wannan kafin a yi da addu'a wancan wani ya rasu, haka Allah ya karɓe diyansa baki ɗaya. Matansa sun guje sa. Mai kuɗi ne sai gashi ya zama talaka. Sai ce to ya Allah ya sami sa? Ya ce Allah ya ba da labari cewa inna wajadnahu sabira, kuma godiya yawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce masa ba ka faɗa min abun ko me ya ba Allah ya yi da shi, ko me ya Allah ya yi da shi, zan karɓi kaddarar abin da ya same ni na rayuwa. Sai ke cewa hakikar ɗan uwa, wannan yaron da na tafi nema na tara shi tsakanin watan rerai, saman rerai, su kura sun ci namansa. Sai ke cewa ina fatan Allah ya baka ladar cin wannan jarabawar. Sai ke cewa alhamdulillahi alladhi lam yakhluq min dhurriyyati khalqan yu'sihi. Alhamdulillahi alladhi lam yakhluq min dhurriyyati khalqan yu'sihi. Yace ina yaba wa, ina gode wa Allah da Allah bai sanya a zuriyata ba akwai ɗaya daga cikin zuriyar da zai saba ma Allah. Yace ina wa Allah godiya. Sai ta bai wa abin bin nar ba da tana a cikin kiyama Allah ya masa azaba da wuta. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Ya faɗi wannan maganar sai ke cewa shi Abdullahi yake cewa to wannan mutumin fa in na tafi na barsa to ban san yadda ya rasu nashi ba. Sai ke cewa kula da wannan bawan Allah ba ƙaramin jihadi ba ne. Daga ni ma ina da buƙatar na tsaya na ba da gudunmuwa a rayuwata. Mutum mai tawakkali da dogaro da Allah da godiya bisa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ina tsaye akan kansa sai na ji ya istirja'i, ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai cika da kalmar shahada la ilaha illallah. Yace muna nan, ina nan haka sai na ga to yanzu ya tsani da shi. Sai ga abokanai na sun zaka suka ce wani ina ka shige? Sai ba su labarin duk abin da ya faru da shi. Suka ce mu gansa. Suna ganinsa suka ce a ai wannan mun san shi, bawan Allah ne nagartacce, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi da Abbas ne, Allah ya ƙara masa yarda, mutum ne mai tawazu, mai jin tsoron Allah, mai kaza mai kaza. Suka ambace shi da sifofi nagartattu. Ana nan wannan bawan Allah da ya tsince wannan mutumin ya kwanta baccin dare, sai mafarki bayan su yi jana'izarsa, an yi da jana'izarsa da dare da ya sai kwanta, sai mafarki wannan mutumin. Da ya mafarkinsa sai gasa cikin jin daɗi, cikin rawar min riyadil janna, wani lambu cikin lambun aljanna, gashi cikin wata gona a cikin gonakin aljanna, sannan kuma gashi cikin kaya na alfarma, kana ganin su kaga mutum ya samu lafiya. Yana karanta alqur'ani na cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku bisa haƙurin tarawa Allah ne a duniya, madalla da irin kyakkyawan sakamako. Yace sai na tambaye su wani ba kai wani mutum da muka yi maka janaza da su? Sai ce ƙwarai da gaske ni ne. Sai ce sai aka yi? Yace inna lillahi darajatun la tunalu illa bis-sabri 'inda al-bala'i wa shukri 'inda ar-raha ma khashyati Allah azza wa jalla fi sirri wal alaniyya. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya tara wasu matsayi a cikin aljanna wanda wannan matsayin Sallah ba ta sa mutum ya same sa, azumi bai sa mutum ya same sa, zuwa umara da aikin hajji baya sanya ka dace da wannan matsayi. Sai mi ya ce? Sai yin haƙuri in Allah ya tarbabe ka, da kuma godiya wa Allah lokacin da Allah ya maka arziki. Ce wannan haƙurin da ne bisa jarabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a rayuwa, shi yasa mu dace da wannan ni'ima. Ne wa hada shafi uwa shine cewa ana samun daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala idan mutum ya yi amfani da ni'imar da Allah ya yi masa wajen gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwa. Allah ka ba mu ikon maka godiya bisa ni'imar da kuma a rayuwa. Ya ku bayin Allah, ni'imomin Allah suna da yawa a yawa. A kan Annabi Adam, Allah yake cewa: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Idan kuka ce za ku ƙirga ni'imomin Allah akan ku, ba sa kirguwa. Ni'imar da Allah yake wa ɗan Annabi Adam ba suna da yawa. Da za ka Allah zai ce ka biya su ni'imominsa, wallahi ba za ka iya ba. Na da cikin ni'imar Allah hasila da mutum yake tare da ita shine ni'imar dare da wuni. Allah ya nuna dare wasa don ka huta, ka wuni kasuwa kana tuwa-tuwa ana kokuwa, dare na yi daga ji ba abin da kake da buƙata sai ka zo ka kwanta. Wannan ni'ima ce. Akwai wanda ko wallahi azim barcin nan ba zai iya ba sai ya saya. Ni'ima ba sai ya saya, sai ya wa kansa allura ta barci. Ya kwanta haka normal ya kwana, wallahi ba zai iya ba. In za ka yi kwana kana ka gode wa Allah, ni'ima ce. Ba ka gane rashin barci ba ƙaramin jaraba ce, sai Allah ya tarbe ka shi. Kana son ka yi kwana, Allah ya hana ka, ka yi allura ta ƙi ka. Ni'ima ce mai girman gaske. Na daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala wa ɗiyan Annabi Adam da Allah yake jama'a, shi ne Allah ya baka lafiya. Jama'a, kun ga ni'ima ta lafiya, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce. Idan ka gode wa Allah bisa ni'imar da Allah ya maka ta lafiya, to Allah yana ƙara maka. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ba da labarin ɗaya daga cikin mutanen Annabi Musa, wani mutum da Allah ya jarraba da talauci. Talaka ne, talaka yana fama da talauci. Ya ce wa matarsa, ba shi shawara a je wajen Annabi Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya sauƙaƙa musu wannan rayuwar. Annabi Musa ya gana da Allah, Allah ya ce masa, ka gayi masa cewa a littafi na ni Allah na rubuta talaka zai rayuwa. A littafin shi Allah ya rubuta talaka zai rayuwa. Haka wata rana ya ƙara zuwa ya ce, Annabi Musa, ka roƙa mana Allah, rayuwar nan tana mana wuya. Da ya matsa sai Allah ya ce, zan ba su amma na shekara guda, zan ba shi wadata da arziki amma na shekara guda. Idan shekarar ta yi, Allah ya ce zai ba shi kayansa. In shekarar ta cika, zai ba shi. Allah ya buɗe masa, sai ga shi da manyan gidaje da abubuwa da jin daɗi wanda ka san in mutum ya samu kuɗi sai ga shi ma ya bauta ba. To suna kira matarsa da cewa ne arzikin ka da Allah ya ba mu shekara guda za mu yi, kuma alƙawarin Allah ba ya canzawa. Ya kamata mu yi amfani da wannan damar da muka samu, mu ma mu kawo bayin Allah. Ya ce ta ci masa da wani ya ce mata wacce ya kamata ne? Ta ce garinmu shi da hanya guda huɗu shigowa. Akwai hanyoyi guda huɗu da suke kaka cikin gari. Ta ce shawara ta cikin abin da Allah ya ba mu, mu nemi wani abu mu gina gidajen baƙi da cin abinci da duk baƙo, duk baƙon da ya zo bai da wurin kwana, ga wurin nan ya kwanta. Duk wanda ke da buƙatar abinci bai da abin da zai ci, ya zo ya ci wannan abincin a kyauta. Ya ɗauki shawararta, aka gina wannan gidan, aka zama to abinci wata ana cin. Haka ake tafiya. Ga shekara ta gabato, suna girbi, Allah ya karɓi arzikin. Sai Allah ya ce a ƙara masa tazarci, ya ci gaba da more rayuwar. Sai Annabi Musa can bayan shekara sai ji kuma ya ci da Allah, sai ce ma Allah, ya Allah, wani an yi alkawari shi shekara guda za a jaye arzikin, kuma abin karuwa da yake ta yi. Sai Allah yake ce wa Annabi Musa, ba ka ga abin da ya wa bayina ba? Ni Allah na ba sa kuma sai ya ce da bayina daɗi. Allah ya ce, wallahi Musa, ina jin kunyar na amshi abin da ni Allah ya ba sa. Allah ya ce yana jin kunya ya amshi abin da ya ba sa. Dalili, Ya wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Jama'a, idan Allah ya yi dan annabi Adam ni'ima, to daga cikin abin da ke dawwamar da ni'imar nan shi ne ka zama mutum mai godiya wa Allah, kuma ka yarda 100 saman 100 cewa Allah ya maka ni'ima a rayuwa. Kar ka kuskura ka rena ni'imar da Allah ya maka a rayuwa. Ni'ima ce ta karatu, ni'ima ce ta lafiya, ni'ima ce ta hankali. Malam, kaga hankalin da ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah shi yi ka mai hankali da tsace, ka sanya tufafi, ka sanya hula, ka sanya takalmi har da siraj, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce. A lokacin da kake wannan rayuwar, wani yana can tsintar ta yake yi, ba fasa yayi da kuɗinsa ba, jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Da Allah ya ga dama sai a yi sun su albasar kuma ta shi ya dawo nan, amma sai Allah ya barka. Ɗaya daga cikin mahaukata, ɗaya daga cikin attajiran wani gari yana tafiya, sai ya biyo hanyar gidan mahaukata, sai motar sa samu matsala, kusoshin taya suka lalace, suka murje gaba ɗaya. Ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya rasa yadda za shi, ba wanda ya bi balantana ya nema aikinsa. Ya tsaya ya rasa yadda za shi. To a gidan na mahaukata akwai inda sanya giryashi, kana ganin wanda ke daga ciki. To akwai wani mahaukaci yana tsaye yana kallonsa, sai ya gama duk abin da za shi, sai daga mai hannu. Sai Alhaji abu ya ba shi mamaki, da wani gidan mahaukata ne kuma mahaukata da masa hannu. Ce wanda mutum zai ba da. Sai ce masa, "Alhaji, lahiya?" Ya ce, "Mota ta shi ta samu matsala, tayoyi kusan sun lalace." Ya ce kuma babu sekur, ba komi. Sai ce masa, "Yo, ita motar ka taya nawa gare ta?" Ya ce, "Taya huɗu mana." "Yo, duk taya kusa nawa gare ta?" Ya ce, "Kusa huɗu." Ya ce, "To ka ciccire ko ina ka kula ka ƙara mocin mana." Sai Alhaji ya gwada, ya ciro, ya haɗa. Ya ce, "To ba gidan mahaukata ba ne?" Ya ce, "To in gidan mahaukata na gidan marasa hankali, gidan wawaye ne. Ai ba gidan mahaukata ne." Duk wani abu da ga ni'ima in Allah ya kakka bata shi, kakka yarda ka ga cewa Allah ya maka ni'ima ba. Ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da ya maka. Duk ni'imar da Allah ya maka, akwai buƙatar ka wa Allah godiya bisa wannan ni'imar, in har kana buƙatar ni'imar ta dawwama. To daga cikin abin da ke dawwamar da ni'ima, jama'a, akwai itirafi da Allah ya maka ni'ima. Kai yarda ka ji cewa la tashkur bin naqas, cewa kai Allah bai maka komai ba a rayuwa. Akwai wanda ba in kuɗi da kake sai kake tunanin wai shi ne ni'ima. To akwai wanda Allah ya ba shi kuɗi, amma kuma Allah ya hana masa lafiya. Ga kuɗi kamar su yi magana, amma lafiyar da ta gagara. Wani Allah ya jibga mai kuɗi yana takon su, amma wallahi ba wanda zai ba da su. Ga kuɗi ya tara amma bai da lafiya. Iya ne kan sai dai ga ana haihuwa, amma shi Allah ya hana masa, an dai shi ne sai an ce maro, an ce faras ta Allah ya hana. Kai kuma ga ka talaka talaka biyan kamar tarbi, Allah ya zo maka su. Wannan ni'ima ce, ni'ima ce. Wallahi alazim, wani da ana sayan iya da kuɗi da sai ya saya, amma ina ba a saya. Allah shi ke bayarwa, sai Allah ya hana masa. Wani kuma yana a'a, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi bai mai shi musulmi ba. Shi sallar da kake zuwa ka je ka yi, kana jin natsuwa, kana jin daɗi, ana karanta Qur'ani, hankalinka na dawowa. To shi ba wannan tsarin baya cikin wannan layi. Ka je ka yi umara, shi wannan duk gani ke kuma baya cikin wannan tsari. Ni'ima ce Allah ya maka. Ga ni'ima ta auratayya ta mata, ka aura har guda huɗu, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ga ni'ima ta ɗaya, ga ni'ima ta dangi, da Allah ya ga dama sai Allah ya buga baka da kowa duniya. Sai Allah ya sanya maka ga ƙanne, ga yanne, ga ƙannan babanni, ga ɗayan su, duka wannan ni'ima ce. Jama'a, me Allah yake so gare mu akan wannan ni'imomi shine wallahi gode wa Allah. Mafi girman ni'ima a duniya shi ne ni'ima ta addini. Abin da ke biyo mata a baya, ni'ima ta lafiya. Mafi kaskancin ni'ima da Allah yake mutum a rayuwa, Allah ya ba kuɗi. Shi ne mafi kaskancin ni'ima da Allah yake mutum. Ni'ima ta addini ba suka ce babban ni'imar bayan ta addini, kuma Allah ya taimaki ka zama hafizin Alƙur'ani. Ba wata ni'ima da Allah yake ma wanda yake so. In ka ga shi wannan Allah ya baka, to Allah yana son ka da alkhairi. Shi Allah ya baka Alƙur'ani ba karamar ni'ima ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. ‘Yan uwa, dare ya ja, kuma al'umma ta riga ta taru.
Nasiha ta yi ta gabata, sai mu fatan Allah ya sa mu aiki da karatun da muke yi. Ba za mu tsawaita ƙwarai ba, naktafi bi hada al-qadar wa bi hada al-qadar kifaya. Muna godiya wa ƴan uwa suka samu halarta, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa wannan ɗan uwan alkhairi da ya tattara wasu fuskokin da an jima ba a haɗu ba, amma dalilin wannan kuma gashi an haɗu domin sauraron qala Allah qala Rasul. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya, ya ƙara yalwata mana baki ɗaya. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a rayuwarmu. Wannan ɗan uwan ba shakka yana cikin mutanen da ba ma iya mantawa da su. Wata rana tafiya ta kama wata da'awa a Sarfat Yiwuwar tare da uwa Malam Ayyubu da su Alarama Musa, yana cikin suka yi hidima da jin daɗin ga ɗan su ya zo Abuja. Mun ji daɗin wannan abu ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka da alheri. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gidan da aka gina, Allah ya kore mana, ya sare mana mu gina wanda ya bisa a cikin aljanna. Allah ya ba mu ikon yin aikin alheri da ni'imomin da Allah ya yi mana a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.